Anya kuwa ba 'yan sanda zan kira ba domin na sanar da su abin da na sani? In ya so daga baya duk abin da zai faru sai dai faru. A gaskiya na matuƙar gajiya da yawo da gawa a cikin motata. Allah ya kyauta.
Hajiya, da akwai wani ɗan ƙaramin littafi da Bara'atu take amfani da shi. Ko yana nan?
Ai lokacin da za ta fita da wannan littafin ta fita da sauranta.
Kash. To da a ce Allah ya sa ta bar wannan littafin a gida, to a cikin shi ne za mu samu labarin inda ta tafi. Domin duk abin da za ta yi a rayuwarta duniya sai ta rubuta cikin wannan littafin.
Ai wannan littafin ba ta bari kowa ya karanta mata shi.
Ikon Allah. To, dama shi na zo nema Hajiya, kuma gashi har yanzu babu wani labarin ta ta ko'ina.
Ai ni wannan binciken ma da ake ni duk ban ga amfanin shi ba. Har yanzu ba a kawo kan ba a gane kan abin ba.
To Ubangiji Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin amin, Allah sa mu dace.
Amin amin. Kuma na samu labarin cewa 'yan sanda sun saki wannan mai gadin na gidan Khadija. Kuma shi ne ya fi dacewa da ya tabbatar mana da zuwanta ko rashin zuwanta. Kuma ya ce bata je ba.
To Allah ya taimaka, Allah sa a dace.
To amin Hajiya. Ba zan ɓoye miki ba. Ni yanzu matsayata akan ɓatan Bara'atu yana kanki da ke da mijinki.
Haba Bello, da me zan ji? Da sharrin da kake son ka saka ni a ciki ne ko kuma da me kake son na ji?
Na zarge ku, Bara'atu tana hannunku.
Ka daina faɗin haka fa Bello, ba a wasa da irin waɗannan maganganu.
Khadija, ni ma ba da wasa nake ba. Gashi nan kin daɗa tabbatar man cewa na rabu da ke ki ci gaba da zama da mijinki.
Ke Khadija, da wa kike waya?
Ina ruwanka da wanda nake magana da shi? Kan da kace zaka sake ni? Ina ruwanka da wanda nake waya da shi?
To amma na sake ki?
Kaga malam, kar ka dame ni.
Kar in dame ki? Kina fa ƙarƙashin iko na ne har yanzu. Ko kin manta ne? Ko ke baki san aure ba ne ba?
Kana da wata masaniya game da ɓatawan Bara'atu ne? Ka faɗa mun. Idan ka faɗa mun ka san ni mai rufa mana asiri ne.
Kar ki sake kawo min wannan magana. Idan kika sake tambaya na akan wannan ko wallahi azimu zan miki hukuncin da ba za ki taɓa tunani a duniya ba. Wallahi ki shiga hankalinki.
Gyara halin mu dangina, za mu kyawu da gani.
A lokacin da muke jami'a, ni karatu ne kawai yake haɗa ni da su. Sai dai nakan ba su shawara akan su rage mu'amala da mutane daban-daban saboda haɗarin rayuwa.
Yanzu a cikin mutanen da suke mu'amala da su, idan kika ga wani zaki iya gane shi?
Akwai Nura. Dan shi ya kasance ɗan siyasa ne a makarantar mu. Ya nuna yana son Bara'atu, amma ta nuna ba ta yi soyayya da shi ba.
Da ita kaɗai yake mu'amala ko kuwa har da su Hadiza?
Ita kaɗai yake ba ita kaɗai yake mu'amala da ita ba, saboda Nura ya kasance mu'amala da mutane, za ka iya rasa kuɗi a hannun mutane amma ba za ka iya rasa a hannunsa.
Ni ban taɓa ganin shi ba, kuma ban taɓa jin labarinsa ba.
Yanzu haka ma yana hannun mu a tsare.
Lallai kam za a iya samun wasu bayanai daga hannunsa.
Shikenan, kina ga ko akwai wasu bayanan da za mu sake samu?
A iya sani na wa'innan mutanen guda uku su ne kaɗai za a iya samun bayani daga wurinsu.
Ya yi kyau. Na gode ƙwarai da gaske yadda kika bani lokaci kika an samu abin da tambaye ki. Allah ya ba mu sa'a.
Tanimu.
Na gida?
Me yasa kake yin haka ne? Jami'an tsaro ba a yi musu haka. Idan ka faɗi zance ƙwaya ɗaya to kar ka canja. Matuƙar ka canja za ka fuskanci matsala.
To me gida, me na yi? Akai akai na amsa na ƙi. So fa suke lalle lalle sai na tabbatar musu Bara'atu tana gidan nan. Ni kuma na san ba ta gidan nan. To akan me zan amsa laifin da ban yi ba? Wallahi ba zan amsa ba. Ha? Haka kawai? Haka kawai ba saba su sauka ba ce sai na amsa?
Tanimu.
Eh?
Kana ji?
Ina jin ka.
Yana da kyau.
Wallahi ba zan amsa ba. Ko kashe ni za a yi ba zan amsa ba, haka kawai in jefa mu cikin masifa.
Hello?
Hello.
Sunu suka yi min rai. Ina cikin tashin hankali.
Wace ce?
Bara'atu ce, ka taimaka min don darajar iyayenka.
Idan har kana son karɓi Bara'atu, sai ka ba mu miliyan 5. Ko kuma ba ku da buƙatar ta ne, mu kashe ta yanzu ta mu huta.
To fa, ban san me aka shirya mana ba idan na ƙi yadda da wannan tarkon. Wai zan sanar da 'yan sanda ne ko kuwa yaya zan yi? Yanzu na gano cewar wasu ne suke da alhakin kashe Bara'atu suka kawo gawar a gidana. Tunda haka ne, bari in ɗebi kuɗin da suke buƙata. Daga baya sai in kira ASP Muktar. Amma bari in fara kiran ASP Muktar.
Halo, kana jin mu? Ka yi shiru baka bani amsa ba. Kana ta karanta wasiƙar jaki ne? Dakata ka saurare ni, za mu baka ita ta baka wasiya wajen mahaifiyarta.
Don Allah Sunusi, idan ka je ka faɗa wa mama ta yafe mu. Allah ya haɗa mu a Dar Salamu.
Za ka kawo kuɗin nan ne ko kuma ba za ka kawo ba? To za mu kashe ta, kuma za mu kawo gawar cikin gidanka.
Me kace? Me kace?
Ban sani ba.
Faɗa min inda zan kawo kuɗin.
Ka ɗauko kuɗin sai na gaya maka inda muke. Idan kuka sanar da jami'an tsaro, kun rasa Bara'atu har abada. Abokina, ka bari a kawo kuɗin nan, dole mu shala.
Mota ba zan siya ba.
Kai, mahaukaci ne kai. Na kai na mota. Na wace irin mota?
Shikenan ba zan more ba.
ga mata nan A gari da Allah.
Mata me?
Allah fara ta wani irin mota. Mata ga kai Allah ga fara da Allah wani irin mota kai kana yawo kuma a ina ka samu kuɗin to?
Ba sai da mota ba za su
Ai balli tashi zai yi. Ai sai an rage musu ƙarfi.
Eh, haka ne fa.
A ka dinga tafiya a jawon ka mana har gobe.
Hello, yalla bai. Ke, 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 ina kuɗi na?
Wani kuɗi?
Kuɗi na da na baki ajiya. Lokacin aka kira ni a waya, na faɗa wa Gambo ya gaya maki cewar ki ajiye mani. Suna ina?
Dama kana mu'amala da ni ne? Da har zaka ban kuɗinka ka ce min aje maka? Ka fito min a mutum ka gaya min ka ce min kana son ka sake ni.
Waɗannan kuɗin fa ba 'yan ƙananan kuɗi ba ne ba da za a yi wasa da su. Ki fito min da kuɗi na.
Au, abin naka ya zama har da sharri? Za ka yi min ka ce min ni ɓarauniya a gidan nan?
Wai ke, shin wai ke me yake damun ki ne? Me yake damun kwakwalwarki?
Ka fi ni sanin damuwar da ke damuna.
Ina zuwa ga na kusa ƙarasuwa. To zan je in samu mahaifiyarki. In gaya mata cewar kin ɗaukar mana kuɗi a matsayin sata kuma kin ƙi ki bani kuɗi na.
To ka je ka faɗa mata mana, sauranka ake ji?
Ko?
Eh mana.
To shikenan. Zan je in samu mahaifiyata da mahaifiyarki domin su zo mu zauna a kanki.
Khadija. Na'am Hajiya.
Kuɗin Sanusi da kika ɗauka, ki gaggauta maido masa kuɗinsa.
Wallahi Hajiya ban ɗau kuɗinsa ba. Kawai kwanan nan dai na ga irin take-taken da yake a cikin gidan nan. Sai dai ya fito fili da ya faɗa miki Hajiya sharri zai mu, amma ni ban ɗauki kuɗinsa ba.
Ke kika ɗauka mana. Wa ya ɗauka to? Sai ki gaya mani wane ne yake shiga ya wuce ɗakin ki, ya je shiga ɗakina har ya je ya yi bincike a inda nake ajiyar kuɗina. Wane ne sai ki gaya mani?
Kin ga Hadiza, da mu tsaya ana ta ja in ja da magana guda ɗaya. Ki rufa wa kanki asiri cikin rufin asiri. Nan dai daga Sanusi mijinki sai ni kuma mahaifiyarsa. Ɗauko kuɗin shi ki mayar mai. Yanzu nan maganan nan idan ta fita waje fa mun shiga uku. Haka za a yi ta yama ɗiɗi da maganan nan, kin san halin garin nan. Yan magana kaɗan in ta ɓulla sai an mayar da ita babba kuma a yi ta duban ki da wani iri. Amma yanzu idan kika dawo da kuɗin nan, Hadiza, kin ga bakin mu alaikum bakin mu kanan kafan mu. Ba wanda zai fasa maganan nan.
Wallahi Hajiya ban ɗau kuɗinsa ba.
Hajiya, ni ba wannan ba. Kin ji abin da take faɗa, kin ji ƙarya? Wai tun da muke da ita bata taɓa ɗauka ba. To ai kin yi babban kwasa yanzu. Abin da za a yi Hajiya, kawai ta tafi gida.
Subhanallahi, subhanallahi, ya kuma ta tafi gida Sanusi? Wani irin ta tafi gida? Ai ko ba a yi haka ba. Ba zai yiwu ba. Ba inda za ta, tana nan.
Hajiya, wallahi wannan shine mai sauƙin. Kawai ta tafi gida, zan zo in same ta a gida. To gashi yanzu ki bata ganin darajar ki da mutuncin ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wa iyazu billahi. Khadija, kin ji fa abin da ya ce, ni fa ban san maganan nan ta kai can. Yaushe za a baki ki tafi gida kan wannan magana? Ki maido mai kuɗinsa.
Hajiya na faɗa miki wallahi ban gan kuɗinsa ba. Ban ɗau kuɗinsa ba. Ni dai kawai ya fito fili ya ce sharri yake sanya min, ya ce na ɗau masa kuɗi.
Hajiya, kina ji Khadija ta zama ɓarauniya ko? Kina ji ko? To kawai ni ba ruwa na ta tafi gida. Kawai ta tafi gida Hajiya, ki haƙuri.
Amma ku ni ban ji daɗin haka ba Sanusi. Wallahi ban ji daɗi ba. Kai. Abin da ba mu iya masa Allah ka isan mana.
Hajiya shikenan. Zan tafi gidan. Tunda abin ya kai har da sata yake kira na na yi masa. Babu komai, zan je gidan mahaifiyar tawa.
Oh, Allah ka jira wa maridan wa adama wa hayya.
Kana ji na? Ina ji. Yanzu nake so idan ka amsa min tambayoyina yadda suka kamata, zan sallame ka.
To yallaɓai.
Baka tunanin mutanen nan masu aikin mota wanda ka yi musu bayanin cewar Bara'atu za ta iya aikin nan, ita kuma ta ƙi yarda, su ne suka sace ta?
Gaskiya ba ni da tabbas ne.
Baka da tabbas ne ko kuwa kana tunanin su ne ko ba su ba ne?
Gaskiya ko ba ita ba, za su iya neman wata ta wata hanya.
Nura, ina ganin ya kamata mu tuntuɓe su mu ji ta bakin su ko su ne suka sace ta, saboda mu sauƙaƙa wannan binciken namu.
Shikenan, duk abin da ka umarce ni, a yi haka.
Okay.
Gaskiya ne, da ya zo ya bani labarin abin da ya faru da ita, kashe gari da safe sai na je na same ta a ƙofar gidansu. Duk da haka ta haƙura ta shiga mota ta muka tafi. Ba ta ce da ni komai ba, amma sai wani littafi da ta ɗauko ta yi rubutu ta mayar a cikin jakarta. Mun je wani wuri sai ta ce da ni in tsaya na sauke ta, bayan awa ɗaya za ta kira ni. A bayan awa ɗaya na ta kiranta, amma wayarta a kashe. Ka je da muka yi da ita. Da ƙarshe sai na ta jin ta a kafafen labarai ana cigiyarta.
Ka ɗauko labari tiriyan-tiriyan kana bani, sai kuma ka datse shi a inda bana buƙatar ka tsaya.
To idan na ci gaba da gaya ma magana za ta zama gata nan gata nan.
Ta zo mu ji ta, ai ko ita ce ina buƙatar ta, domin na tabbata zan tsintsinci wasu abubuwa a ciki.
Ni ba abin da na sani game da Bara'atu. Domin a lokacin da na sauke ta, bata faɗa mani ga inda za ta tafi ba.
A dalilin Nura ka santa kenan?
Ƙwarai kuwa.
To bayan shi akwai wanda ka san suna alaƙa da ita?
Ba wanda na sani.
Hello? A haba, da gaske? Ya sake ki ne? Ko kuwa ya haƙura kenan?
Haba mana. Kai sallama mana. Haba.
To amma dole fa mu san yadda za mu yi, saboda ka riga ka san muna cikin kes ɗin nan tsindin.
So idan aka bincika, bincike shi zai tabbatar da wanda ake zargi ya fita daga cikin zargi ko ya sake tabbatuwa akan zargin da ake.
Ke ba ma ki da kunya, Khadija. Har ki dubi tsabar ido na ki bin zancen Sunusi?
Ta dawo cikin gidan naka? Da wani ido kake so jama'ar garin nan su kalle mu?
Yanzu Hajiya, duk wani abu da zan faɗa maki ba za ki yadda ba.
Abin da nake so da kai, mun gama wancan dillan, to sauran wannan sabo.
To shikenan, ba komai. Nace Alhaji, saboda karka ce na yi shishigi ko azarbaɓi. Da wata ita tambaya zan yi.
To ina jin kai, tambayar ta mana.
Hajiya za ta dawo kuwa?
Ai da kansa ya mun text ɗazun akan cewa zai koma gurin mahaifiyar tasa ya lallaɓa ta.
In shiga cikin boot ɗinka idan za mu tafi in kwanta.
Wata yalla bai.
Kai sanin kanka ka san ko ni waye. Ka bi ni ka rayu kaman zaki.
Da Allah tun da ya matsa ko da burka shi da Allah.
To ai yadda za mu yi dole sai mun haɗu da Khadija.
Shiga gidan su ba ma gidan su ko gidan shugaban ƙasa ne zan iya shigar sa direct.
Eh, za a iya yi, matakar ta zama dole.
Ko da ma su ne, ina ganin zan nemo su domin zan iya samun bayanan da za su ƙara taimakawa binciken.
Watan kana nufin idan kere na yawo,
zabo na yawo wata rana.